Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Gani tare da Abubakar Adam Funtuwa, ga mu kuma tare da Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Abubakar, barkamu da wannan lokaci.
Barka ne masu kallon, barka da kasance da kai Aliyu, barka da zuwa. Sannan Labaran Ɗan Gwamba, babban bako mu kenan, barka da kasance.
Malam Bakar, barka da safe yau.
To, barka da ka.
Yawa, sannu.
Ali ya tare ya baka sarauta kuma bai san ta fi ƙarfin Nasarawa, eh. Sarauta. Ta fi ƙarfin Nasarawa
A'a, ta dai tsaya a Nasarawa tukuna.
Akwai Galadima mana.
Na gaya ma na yi murabus ai.
Ai murabus. To Abubakar Adam Funtuwa, ka san makaɗin maza.
Na sha gaya ma.
In aka ce makaɗin maza, to duk inda aka juya, duk inda ka walƙata ka juya, ba za ba inda ka layance masa a harkar wasan gargajiya na dambe. To ka san muna da dambe ɗaya ɗaya har kusan guda takwas a wannan gida. Za mu so ya ɗan yi mana sharhi ne akan wannan wasa.
Hasashen da zai
Hasashe a matsayinka na makaɗin maza wanda kai ɗau shekaru kana yi.
Gaskiya ne.
Yauwa, muna da dambe a wannan gidan dambe na nan jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓanɓarewa, kamar yadda masu kallo duniya ta sani, za a fafata dambe ɗaya ɗaya har guda takwas.
Na'am.
Bari an karanta wa masu kallo da masu sauraron mu wannan dambe domin su ji irin damben da za a fafata. Abubakar Adam Funtuwa, muna da dambe tsakanin Garkuwan Dutse daga ɓangaren kudu da Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, daga ɓangaren Gurmada, dambe na ₦200,000.
Na'am.
Akwai damben Bahagon Mai Takwasaran kansa, yaron Dogo Mai Takwasaran kenan, da shi da Zazu na Alhaji Tanko daga ɓangaren kudu, shi ma dambe na ₦200,000.
Dan ban neman fansa.
Damben neman fansa. Wannan ya wuce neman fansa ma, Abubakar, dan shi Yau kwata 'yanci.
Kwata 'yanci. Saboda kisa kuɗi ba ɗaya akwai damuwa.
Sannan akwai damben Yar Mage baki daɗin goyo daga ɓangaren kudu da Dogon Messi, shi ma damben ba za mu ce damben neman fansa ba, nan biya za mu kira shi.
A'a, shi ma neman fansa ke yanzu.
A'a, a fafata dai.
Tunda a wannan gidan
A ajiye shi tunda kowa ya kashe kowa ko da ɗaya ne.
Eh, to amma ce shi yar mai ya ce to neman fansa.
Eh, yawwa, a ajiye shi neman fansa.
Neman fafata za a yi.
To, kamar yadda masu kallo suke bin mu kuma suke sauraron mu, a Abubakar Adam Funtu, akwai damban Wuta Wuta Bahagon Aliyaro da shi da Ɗan Aliyun Ɗan Shago.
Fafatawa. Na arewa.
Damban da zamu ce gaskiya ba a taɓa yin sa ba a wannan gidan damban ba, a wannan farfajiya da muke ciki.
Dan mun wuta wuta ce a idan ba gaba ɗaya duk kowa Kowa wuta wuta.
Kowa wuta ne.
Da ni ban ma taɓa ganin sa ba a Najeriya.
Yauwa, kana ji, sarkin makaɗan damban jihar Nasarawa, akwai damban Ɗan Yalan Tula da Yahayan Tarasa. Ka san Ɗan Yalan Tula ya ɗan bawa Gurmaɗa ɗan yaji satin da ya gabata.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa wannan kan sai suka turo Yahayan Tarasa.
Ko zai iya?
Ko zai suka koyi Bahagon Mai Takwasara ɗin.
Ko zai iya? To, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Yauwa, sannan akwai damban Bahagon Ɗan Kanawa wanda ya dawo dambare, ka san wannan ya ya fafata damba da shi ɗin satin da ya wuce, inda Allah bayan Tarasa nasara ya buge shi, da shi da Dani na Mai
Na sani. Yahaya Tarasa, ƙwarai kuwa.
Gurmaɗa.
Takwasara, Dani da Gurmaɗa, shi ma damba ne na ₦100,000. Sannan akwai damban Bahagon Ali Kaoje da Alhassan duka a wannan gidan dambe. Akwai damban da za a rufe da shi, shine damban Mai Kacau Kacau.
Na Kefi.
Yaron nan mai ƙarfin tsiya. Ka san shi in ya taho kamar jirgin sama yake bai kaucewa.
Ƙwarai kuwa. Sai dai a yi wadda duk za a yi.
Da shi Yawa, da shi da kaddara, sai dai kaddaran wayo yake masa. Da shi da kaddara a watan dan maza. Kana jin waɗannan dambe da za a yi ko?
Na ji su insha Allah.
To a matsayinka, Alhassan Alwar Adam Mutuwa, fili gare ka.
Eh, bari in fara da hasashenka tsakanin damban Ɗan Aliyu da shi zan fara.
Na'am. To.
Dalili kuwa ai an ce ana babbakar giwa ne, ai ana babbakar menene?
In ana babbakar giwa ba a jin wane ƙaushin bera.
Eh, ana babbakar, yawa, to irin wannan. A matsayin abin da ya sa wannan jama'a jara ina na san rashin haƙurin Ɗan Aliyu in aka shiga dambe. Yadda yake bai jira.
Haka yake.
Yi ake kawai za a mutu.
Ƙwarai.
Shi ma wancan haka yake.
Ƙwarai kuwa.
Ka ce ko ba taɓa wannan damben ba? Ganin cewa karan farko ne ya kasa shi wannan damben.
Ni ban taɓa gani ba. To, wallahi wannan dambe dai akwai cakwakiya a cikinsa. Ali rashin haƙuri, ya hayya rashin haƙuri.
Wuta wuta dai.
Eh, wuta wuta kai. Eh, wuta wuta rashin haƙuri. Kowanne cikinsu wanda duk ya zaburo ya kuskure wani, shi kan ba da shi ba, na san da wannan. To, a wannan damben in wuta wuta ya sa wasa, Ali na iya ɗauke shi. Shi kuma Ali in ya sa sauri, wuta wuta na iya ɗauke shi. Don haka wannan damben da ni ba zan ce wani ne zai kashi wani ba, sai wanda Allah ya ba sa'a.
Eh, amma akwai yanayin tasowa da wuta wuta da a matsayinka na makaɗin Hausa, a wato makaɗin dambe, da wuta wuta da shi Ɗan Aluwa ya fi daɗewa a duniyar dambe.
Eh, wuta wuta yana iya ɗan riga shi, sai ko da ba yawa.
Ya riga Dan Ali.
Zai riga shi insha Allah.
Baka tuna wayan dambe ko hiki, wato irin wannan maki, ka san ana cewa akwai tsohon mace, zaka ce akwai kissa, su waɗannan na da irin wannan abubuwa.
To ai in haka ne, idan haka ne, ai Alasan ba zai buge Mai Takwasara ba, tunda Mai Takwasara ya zama kamar uba a wurin Kaka.
Kaka ma. Kaka.
To ka gani? Sannan kuma Jafaru ai ba zai buge Mamman ba. To dan ita da ma na ƙasa wanda ai yaro shi ke tasowa ya cimma na gaba ya buge shi.
Suna.
Ya yi suna a kansa. Amma dai damben nan kan gaskiya dambe ne wanda ya zamanto wanda ake cewa a zo a gani. Yan kallo, kada ku bari a baku wannan labarin, don akwai cakwakiya a wannan damben.
Abubakar, akwai damben da nake so ya gangaro mana, wanda shi ma damben ba a taɓa yin sa a wannan gidan damben.
Wannan ba ne wannan.
Shine damben Dogo Mai Takwasara da Garkuwan Dutse. Wannan damben zamu iya cewa dambe ne mai cike da wato ƙalubale, kuma mai cike da
Neman shi ma ɗaukar fasar ne, saboda ai Mai Takwasara ina ta buge shi Garkuwan
Garkuwan Dutse. Kamar yadda na ji Gurmaɗa ma suna cewa wani voice da na ji wani shugaban Gurmaɗa yayi jiya, yana cewa wai ai Garkuwan Dutse hanya ne. Ban san me yake nufi da hanya ba. Ila ga kai za ce kai tsohuwar za ka gane me
Ni na san abin da yake nufi hanya ce. Abin da ai yake nufi hanya ce, Mai Takwasara ya sha buge shi, shi bai taɓa buge Mai Takwasara ba. To hanya tana iya rufewa.
Ko a samu gargada.
Wata Hanyar tana iya samun gargada ta dawo nan, sai nan kuma ya koma zama hanya.
Kila hanya in ta rufe sai a samu Sai a samu labi kenan.
Yawwa. Yawwa, to kaga abin da annan kenan. Don haka mai sauraro ko mai kallo, ko kuma kai uban Gurmaɗa, ko kai uban Kudawa, ko kai uban Jama, ka daina kirari. Ita dambe ba a kirarin ta sai an yi an tashi.
To amma kun kuna mata kirari.
Muna yi mata mu ai don mu kai su mu baro ne.
Ai.
Na ruwan mu da su.
Da wannan ina zuwa da Allah.
A dole bara abuwar bara mun shari'a.
Eh, dama Ina so dama in tambayi wata kalma.
Yawwa. Yawwa.
Kafin kai wannan sharhin.
Na'am.
Bari mu magana Dan Yalo tukun, dan man yalo da hayan tasa.
Eh, da mun yalo da
Da kuma yar magi, in kai biyun nan akwai tambayoyin da ke so in maka.
To shikenan.
Mu je ta Dan Yalo da hayan tasa.
To. Na'am.
Ya kake hasashen wannan man ganin cewa shi ma din ba shekarun ba daɗewa ba ɗaya ba, kuma kila ba ƙarfin ba ɗaya ba?
Gaskiya ne. To ba ƙarfi ne dambe ba, don inda ƙarfi ne dambe ai kaddara autan Dan Banza ba zai kashi Ba zai kace ba zai buge To ka gani, amma dai ganin ido suka ce ya kori je, amma tsakanin Ɗan Yalon Tula da Yahaya Tarasa akwai matsala.
Bai kace kace ba. Sannan Garkuwan Dutse ba zai buge Alƙalin Bello ba.
Abinda an matsala shine in dai Ɗan Yalo ya ce zai zo a yi gagab, to dukan da zai wa Yahaya, Yahaya ya cinye, in an kai masa shi ba zai cinye ba. Amma shi kuma in ya bari ya sace shi, to shi kuma ba da shi ba. To kaga wannan wurin nan ma sai an tashi.
Za a maimaita gurma da bikin abin da aka musu kenan ila in an
Eh, to in ba su yi anniya ba zai iya maimaitawa kamar yadda yawa Bahagon Mai Takwasara, gaskiya.
Ina yar mage da Dogon Besi da kana ganin shi wannan, ni ba sako ka gani, ni ina nan amma ban ga kisan ba.
Ni na sha gani.
Ta.
Kawai in Allah ya ce abu a yi sai an yi. Don tashin farko yar mage shi ya fara taɓa Dogon Messi, kowa ya gani, kai in baka gani ba ni na gani. Amma da Allah ya kaddaro ma yar mage haɗuwa, yana zaburowa na biyu, na uku ya zabure, sai suka haɗe a hanya. A shi ma ya taso ya iske.
Shi ya tashi sau
Shi ma ya taso ya iske yar mage, ya same shi kuma sai ya zo a daidai. Kaji yanda abin yake. Amma fa ko yanzu Dogon Messi ya kama jikinsa. Don yar magen nan da ake faɗa baki da daɗin goyo.
Tune da
Wala akwai yatsu masu yawwa, akwai farata, wallahi ya kusa yake.
Farata.
Ya ga yake.
Bari mu dawo daga Ɗan Aliyu.
To.
Wata kalma ce kake ga wa Ɗan Aliyu kake ganin cewa tun da maka kake kana burwa wannan kalmar nake so a dawo?
To.
Wanda da ka kai shi wannan ko aljini aka ajiye kana ganin cewa ka san zai buga dambe.
A waƙa, To, Ali.
Dama ita ce kalmar. Ita zaka ba kawai ita zaka faɗa wata kalma ce yi ma ita da waƙa Hausa shi ce dama ina son in ji waƙa.
To.
Da waƙa muke son ji kowanne nashi.
To. Aliyu ƙarfe maci ƙarafa, sannu da fama maci mazaje Ali. Aliyu, an ce min dambe ba faɗa ba, to amma in dai dambe ba faɗa ba, ɗan Gwamba mi yasa ido hawaye? Tashi kashe Ali, ga mazan nan sun zo. Da na faɗi wannan kalma, Aliyu sai dai a mutu.
To dan gobe za a faɗi wannan kalma Aliyu, ko za a yi sai a yi.
Kwarai kuwa.
Abubakar Adam Buntu, akwai wannan kalmar da Labaran Dan Gwamba yake faɗa wa Ali. Wato ni ma na fahimci wani abu. A daidai lokacin da ya faɗa Ali wannan kalmar, za ga ɗan Ali ya koma kamar ɗan zaki, za ga har wani tsalle yake yana dira a ƙasa. Ni kai na fahimci wannan kalmar.
Yawwa.
Kai ma to yana ba fa kai Aliyu ba fa kai wata ka zo ka tuka riga ko ka kai kalmar mu ne fahimta ka tuka riga ta wala ba kai ka zo mu samu matsala. To Saboda shi ma fahimci kalmar da kuma wata fahimta iri ɗaya ka za a fahimta, kai za a fahimta shi.
Ai, shi ne.
Shi yana da abin kare duka an kawo. Bari mu je ga wato kalmar nan ta Bahagon Mai Takwasara, saboda ina son ɗauko waɗanda suke da zafin ne, saboda ina ganin wani abu da kake yi.
Da ba damuwa.
Wata kalma ce ta ba a bani kalmar Bahagon Mai Takwasara wanda shi ma in dai kana so a yi to da ya ji wannan kalmar.
To shi kuma cikin dogo waƙa na Ginga yake hawa, yana da waƙa, ina da waƙarsa, amma bai cika hawan waƙarsa ba, ya fi hawan waƙa mai gidansa.
Ko idan
Kafin kai wannan waƙar, akwai wata waƙa da na kane wasu wanda in za ga yana buga kai, yana duka ƙasa.
Inda nake cewa dogo dan mutanen Ginga, to da ya ji wannan kalma, ni ce ba guru maɗa ba.
A rera ta ainihin.
Yawa in kwanda shiri duna ka iso duna ga ɗiyan guru maɗa cikin ku kenan, sannan ga jamawa ga kudawan dambe, don Allah kari ka bari maza su ƙara so a haɗe hanya wadda duk za a yi ita za a yi. To shi kuma wadda ya ji kalmar nan sai dai To shi kuma da ya ji wannan kalmar, ko a waɗi ko ya waɗi ne.
Yana yana a sauran umarni. Shi ma ya shi wannan umarnin.
Kwarai kuwa. Sannan shi shi Bahago a duniyar dambe da ma ko a baya su uku ne aka samu waɗanda ya zama to su ba su san a tsaya a yi kejar dambe ba, kuma wanda bai ɗauki faɗuwa bakin komai ba, ba a kai Bahagon Mai Takwasara ba.
Duniya ta shaida da mun aka fara
Ko an buge ne ba komai.
Ko shi to mi zai ji, tunda ya san shi ma zai buge wani. Na farko dai shi idan ya tsaya dambe babu ruwan shi da karuwanci. Kaga shi ne Bahagon 'Yan Sanda, Garkuwar Cindo, in dai sun ka taka dambe da kai sai dai su faɗi, amma ba su san karuwanci Kuma ba biye kama suke yi, in ka ga ka ga ka same su kawai shi dai kawai Eh, a ba su tsoro, sai dai mai yiwuwa ta yiwu.
Ba sa tsoron duka kuma. Duk masifa hannu ba sa tsoron shi.
Na san da wannan.
Bari je kan Mai Takwasara, shi ma akwai nashi.
Na Ginga dan na manu dan mutanen Ginga.
Yawwa, to yanzu mu je akwai wata arna, ni ina jin wannan kalmar, ni ma kai ni na Ali ce da ni ake, na san ba ni ake ba.
Arna sun yi iza, sun yi ɗunguza, wai don su kashe Mai Takwasara. Yau ba su kashe Mai Takwasara, Allah ka kashe mai ta Baleri zo da shirin bi da 'yan maza. To a wannan kalmar ina faɗe ta dogo, shi kuma sai dai duk wanda za a yi a yi.
Shi ma duk waɗannan daga cikin abubuwan da shi masu zo bari muku wani bayani. Aliyu, ku sani cewa akwai abin da ba naka ba ne, ba za ka iya shi ba. Muna da makaɗa na fada, muna da makaɗan maza, muna da makaɗa na sa kai, muna da makaɗa na wato na wato na masu kuɗi wanda suke su masu kuɗi ne. Akwai na kowanne makaɗi akwai, kuma kowanne akwai kalmomin da yake amfani da shi, kuma kana amfani da shi akan inda ban.
Kwarai kuwa.
Abubakar, kafin ka karasa wannan, akwai tambaya guda ɗaya da nake so in wa shi sarkin makaɗan dambe.
Na jihar Nasarawa.
Na jihar Ya yanzu fa yana ɗaukar shiya.
Yanzu kai. Yanzu kai, Abubakar Adam Funtuwa, ai kana da murya kai ma. Yanzu da a ce za ka samu ɗan Ali ka rera masa irin waƙar da Labaran ya rera masa, ba za ka ga ya komai ba. Abin da ke son tambayi shi Alhaji Labaran ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, shi akwai wani shaƙe da kuke shaƙa a maƙogwaron ku ne wanda in kuka taɓo su a wannan muryan suke jin sai ko a mutu ko a rai? Yanzu kamar ni yanzu in na rera wannan waƙar, ba abin da zai faru.
Kuma duk da cewa fa ƙari masu kallo, duk da cewa fa ka kai shekaru ba fa wacce kake, ya kamata a ce ya hankalta wani lokacin ka ce Aliyu Alfa ne, amma an zagi Aliyu, amma yawa.
Ai, ni buƙata na in sun ka ɗauki kalma ta a wannan lokacin, idan suka ɗauki kalma ta ko kuma suka ɗauki kowace kalma ta mawaƙin dambe a wannan lokacin, a wannan gabar, mu mun fi so kawai mu gani cewa wanda duk zai yi zarunta zai yi zarunta kawai.
Amma baka amsa mun tambaya ta ba.
To.
Akwai shaƙen da kuke shaƙa?
Babu wani shaƙi Ali, yau da kullun ne. Babu wani shaƙi yau da kullun ne.
Me yasa ni musu ba su
A to ai ba aikin ka ba ne ba, ga aikin ka.
Ko da misali abu za a ban kalangu fa in rera.
A yanzu kaga kai yanzu in za ka rera ai ba za ta kai tawa ba.
Kamar yadda Sannan idan kuma aka kira ka ce zo kira shi, ba zai ba lalle.
To yanzu ni idan an ce min in zo in fira da kai ta ina zan bullo da kai?
Da ɗan Aliyu,
Gaskiya ne.
To aikin ka ne. Ni kuma yanzu in an ka ce a waƙa ce, yanzu ma ka ajiye mini leda fiye wuta ka ce kana son in mata waƙa yanzu, cikin iyawa Allah zan iya yi. To kai kuma ne yanzu in an ka dawo ta ɓangaren ka, ni kuma sai dai in koma dan kallo, ni kuma ta ɓangare na sai ka koma dan kallo.
Yanzu dan mu kulle mu yi mu tashi.
To.
Akwai abin da kuma kuna yin shi.
Na'am.
Kuna cusa wa ɗan kallo bakin ciki ko ɗan dambe bakin ciki in an buge shi, ko da kuma shi ya buge, za ku iya yi. Wani irin abubuwa ne kuke yi?
Alhamdulillah.
Yawwa, wanda ake aje wannan ya ma shi tambayar, amma ɗan kallo ya fahimci abin da ke nufi.
Yawwa.
In ana yinka ana yinka, in ba a yinka ba a yinka, kuma mun jarumtaka haka ne.
Yawwa, to sannan kuma bayan shi Lokacin da muka zuga ɗan dambe an ka buge shi ya faɗi, ai dole sun fita su ji haushi.
Yawwa.
Sai mu ƙara ƙara wata kalma, ba don komai ba, su ƙara jin haushin, don kuma shi ma ya ji haushin. In an dawo gobe shi ma ya gyara, shi ma ya buge wancan.
Ya gyara.
Ai haka abin yake.
Akwai wata kalma da kuke yin bayan an buge mutum, ku ce ya faɗuwar ya yi
Ya yi faɗuwan yan bori ko kuma ya faɗuwan guzuma ko ya faɗuwan ashawo. Eh, muna yin sani saboda ba don komai ba, saboda shi ma idan Allah ya kaddari ya samu sa'a, shi ma ya yawa wannan irin wannan kisa.
Amma da aka yi wa Ramadan, ai na ji wai ko kai wa Ali ne ma tukunna ma zan masu yin tambaya, haka ne?
Kai, za mu ɗaure hannu da kai fa.
To ka san da yin sake tambaya ka, an buge Ramadan, Bahago Mai Takwasa ya buge Ramadan a daidai, sai na ji a cikin wata waƙa, sai na ji sabuwar kalma ta shigo cikin waƙa.
Eh, akwai dalili.
Yawwa, sabuwar kalma ta shigo.
Inda nake cewa: Maye komi maza sun kamaranci ne. Ina maraba, labari ya kawo min, an ce yau da gobe ta yi halinta a diye diye, amma ka ba shi nihi gana Allah ne, amma wawa ba zai iya ganewa ba. Saboda mi? Saboda wannan kalman ta ƙunshi wanda duka gani ya yi ragwanta, a'a, wannan faɗuwa ta zo masa ne saboda Allah ba ta zama kaddara. To kaga duk wanda bai ɗauki kaddara ba, me ya zama?
Ya zama wawa.
To kaji.
Eh, to abin da nake magana kenan. Kalamai ne duka baki ɗaya na kwantar da hankali. Na wato a tausasa mishi.
Ina tausasa masa.
Ina tausasa mishi. Wanda ba haka na tsammani ba.
A yawwa.
Kamata yayi zan iya cewa yanzu masu kallo, Dan Gwamba yayi wannan kalmar ne saboda Ramadan jarum yayi jarumta ne. Ka a duniya ba a yaba da jarumta ba.
Yau da kullun, yau da kullun ne ta ci shi.
Da baya yi ne sai a ci.
Yawwa, yau da kullun ne ta ci shi.
Alhaji Abubakar Adam Mutuwa, duk da cewa lokaci na hararan mu, a cikin minti 1, Alhaji Labaran Dan Gwamba, kana da masoya a faɗin Najeriya.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Kuma kana kallon damban da za a fafata a wannan gidan.
Insha Allah rabbi.
Me zaka ce musu? Wani gayyata zaka musu musamman daga bakinka?
To, na farko dai masoyanmu da na birni da na karkara da ma na wajen Najeriya, na ƙasashe daban-daban, duk muna da su. Muna yi muku albishir kuma muna gayyatar ku, mai sa data wanda yake nesa ya sa, wanda Allah ya ba ikon zowa shi ma ya zo ya gana ma ido ne yadda ya zamanto ba za a ce mai ai nan an ka dake shi ko kuma nan an ka dake shi ko kuma a'a ba a ma taba shi ba ya faɗi ba.
Ai, ta gaddama da kai.
Ka zo ka gana ma idon ka yafi gardama. Sannan kai kuma mai sa data, ko kana babana ko kana yayana ko kana ƙanina ko kana abokina, in dai ka sa data ka za ka tantance gardama. Sannan kuma in ka ga inda an ka dake mutum, in ka faɗa ba ka yi illa ba, amma ban da ƙari.
Kallo a fili ya fi kallo a waya.
Ya fi a waya.
Don wani a yi a gaban ka ya fi ka je kalla a Haka ne?
Kwarai kuwa. To Don haka yan kallo, ku yo tururuwa ku gana ma idon ku abin da za a yi a wannan damben 8 da za a yi a gidan Idris Ɓanɓarewa a nan Maraban Nyanya yan tifa, insha Allah.
Kuma Ko da ana ruwa ko
Ga 'yan damben sun zo.
To kuma ga sunan, ba wai wani jita-jita ba, ga sunan duk sun zo. Don haka abin da za mu gayyatar ku kenan, Allah Ubangiji ya kawo ku lafiya ya kuma maida muna ku gidajen ku lafiya don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu muna cikin magana da Alhaji Labaran Dan Gwamba, gashi na hango Garkuwan Dutse ya iso wannan fili, shi ma yanzu zai shigo wannan zaure a Abubakar Adam Fito domin mu tattauna da shi.
Insha Allah.
Masu kallo, ku biyo mu a gobe Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa domin kallon irin gumurzu.
Insha Allah.
Ka san ka ji na faɗa kalmar ma Abubakar da nauyi ne ma. Dan dai ka ce dai kuma a ce dan ɗauka.
Wallahi ka ɗauka kai ne ka je ka abin da ya fahimta.
Da wasu kallo, sai kun zo gobe a gobe Ladi, sai mun gan ku a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Eh, Abubakar, sai ka kulle mana.
Masu kallon mu, a madadin Labaran Dan Gwamba, Aliyu Muhammad da Ali Terminator, Abubakar Adamu to ke cewa mu kasance da ku, bisalam.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.